إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci, kuma ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari, wanda yake a nan Garki, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin wannan gagarumar muhadara wanda babban malaminmu Sheikh Adam Muhammad, wanda aka fi sani da Albanin Gombe, wanda za ku ga da an ce ɗan Gombe ina kiyaye shi, to ai surukaina ne. Yauwa, idan na matsa ba sai a mun kiranye ba, ko ba haka ba? Dole ba a hankali, kar a mun mai kar a ce ke dawo gida sai ya biyo. To ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe, a tare da shi akwai Sheikh Muhammad Gidado, ɗaya daga cikin matasan malamai masu wa'azi da Allah ya azurta mu da su, shi ma daga Gombe, shi ma surukina ne, da Sheikh Murtada Saleh Kaugama, ɗaya daga cikin malamanmu masu ƙoƙarin gwagwarmaya, da Sheikh Musa Ibn Khalid, shi ma daga Gombe. Yau karatun na surukaina ne. Akwai ɗan uwa, ɗan gida, ƙanina da ya ƙwace min, Sheikh Usman Hamza Albayan, ƙanina ne amma ya kuɗi ya banni, eh ai mun addu'a in kamo shi. Akwai ɗaya daga cikin malamai 'yan gwagwarmaya wanda nake cewa ka tanadi naka dan na wani ƙware kuwa. To kaji wani abu ake yi kwanan nan, Sheikh Sani Isa Kano ga yanan zaune. Mala Azzamfari ya ce mu Mala Ibrahim, ya ce gata Mala, ya ce ka riƙe yaran nan da kyau, idan abubuwa suka kwance ka sako su. In abubuwa da sun kwance, na ce Allah shiga ta malam, kar su gagara ɗaurewa. Ya ce a'a, amma dai ka riƙe su. Ai an gane magana ko? Ka riƙe su tsaf, in abubuwa suka warware ka sako su. Eh, dan kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Waɗannan manyan malamai da Allah ya azurta mu da su a wannan majalisi, a cikinsu insha Allah bayan shi Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe ya gabatar da muhadara, akwai ɗaya daga cikin mutum biyu daga cikin manyan malamanmu za su gabatar da ta'aliki domin a kula da lokaci. Wannan muhadara mai taken hadisi ɗaya a Garki. Hadisi ɗaya a Garki. Kun taɓa jin wannan taken? To muhadara yau takenta kenan. Hadisi ɗaya a ina? A Garki. To a tare da mu a wannan zama akwai Sheikh Nura, shugaban malamai, shugaban alkhairi. Akwai, zan iya hango ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, ɗan uwa Imam Muawiya, da dai sauran ƴan uwa duk ga sunan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Kafin malam ya ci gaba da karatu, da yawa ina yin wannan matashiya. Wato har kullum ku gode wa Allah ku samu kanku cikin masu sauraron addini. Sakamakon sauraron addini yasa kuke da wayewa kai addini. Idan mutum baya bibiya addini, idan wani al'amari ya taso sai kaga ya ruɗe. Kwanan nan kowa ya ga shirme da shugaban ƙasan Burkina Faso ya tafka wa musulmi. E, ɗa ne namu amma ya ƙwace mana, ya faɗa hannun Yahudawa, yana faɗa da shari'ar Allah, wanda ba abin da ya tsaye da duniyar nan sai shari'ar Allah. Daga cikin kalmomin da suke yawo yanzu a midiya cewa ƙasa ta wai ƙasa na gaba da addini. Sai mutum ya ce maka wai humanity first, ko kuma ƙasa ai tana gaba da addini, ɗan ƙasanci. Wallahi ƙarya ne. Ba abin da ke gaba da addini, babu shi. Idan kana maganan humanity, ai musulunci ne ya zo da humanity. Idan ba Annabi Muhammadu ba, waye ya ‘yanta mu daga bauta? Eh, ai manzon Allah ne. Akwai wanda ya kai Annabi son ƙasarsa? Akwai shi? Akwai wanda ya kai sahabbai son ƙasarsu?
Amma ka sani addinin ne ya koya mana son ƙasa, ba ƙasar ta koya mana son addini ba. Kada a faɗi wata magana ka ga kamar magana ƙwarai ce. Kada ka yadda wani ya ɗau wani abu ya sa maka shi gaban addini. Addini yana gaba da komi, babu abin da ya kai addini, kuma shine darajar mu, shine mutuncin mu, shine ɗaukakar mu. Jama'a, muna gane wannan? Allah ya kawo wannan addini, babu abin da Allah ya bari a cikinsa sai da ya mana bayani. Babu abin da Allah ya bari, babu abin da Allah ya bari. Idan kana magana kan maƙwabtaka, Musulunci ya yi magana a kai, tausayi, tsare rayuka, tsare mutunci da sauransu. Hatta in ka duba, abubuwa uku ne Annabi ya ce kana iya mutuwa a kansu: man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna me duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Wannan suna abin da suka tabbata ma a nassi, wato cikin nassi. Jama'a, muna gane wannan? Kada wani ya zo ya kawo ma falsafa ya ruɗe ka. Ka tsaya kan addinin Allah, ba gudu ba ja da baya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan wata zamiya, ya ɗaga Musulunci da musulmi. Kuma alhamdulillah, muna godiya ga Allah, babban malaminmu Professor Sani Umar Rijiyar Lemu ya yi tsokaci na ilimi na dattawa. Mu ɓaro masa muka yi don matasa ne irinsa. Yadda yake ji da ɗanyen kai na soja, haka muke ji da ɗanyen kai na karatu. Ya ɓaro wa addini, muka ɓaro masa. Shi kuma wancan dattijo ya dafa shi da ruwan sanyi. Sannan na san matasa za su biyo da ɗauraya. Allah ya taimake mu. Za mu mai da abin magana wurin malam don mu saurari hadisi ɗaya daga Garki insha Allah. Allah ya wa malam muwafaka. Allah ta'ala ya saita harshensa, ya daidaita harshensa. Yau sama sama sai wannan ya zauna kuwa? Tai. Sai wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa da ke wannan masallaci mai albarka na Mu'azu bin Jabal, Abu Zar Gifari afwan, a da ke nan anguwar Garki a nan birnin tarayya ko warayya Abuja. A to ba sun ware su sun dawo nan ba, mu sun bar mu a can. Kaga maimakon ka ce masa na tarayya, kai masa adalci shine birnin warayya ne. Eh, amma ku dai kun Allah ya keɓo ku, Allah ya taimake ku, kuna tare da su. Amma mukan dai sun ware mu sun bar mu a can. To Allah ya sa mu dace. A wannan bigire, a kuma wannan rana, a kuma wannan lokaci mai albarka, a gaban ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Malam Ali Ibrahim. To na ce masa Alkadunawi, Al'abujawi, Aljambawi. To amma da ya ganni sai ya tsorata, sai ya ce ya yadda shi yanzu ɗan Gombe ne, a daina ce masa Malam Ali Ibrahim Kaduna. To ina ga wannan ko cin hanci ne ya bani koya ne, ni ban san dai ya za a yi ba. To Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Ali Ibrahim Kaduna, wallahi ɗaya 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 ya kai shekara kusan 5 ko sama da haka. Duk lokacin da na shigo Abuja, ko ban sanar da shi ba, in ya ga alamun cewa na shigo, sai ya tambaye ni, "Malam, ba za ka zo mana ba ne? Malam, ba za ka zo ba ne? Malam, ba za ka zo ba ne?" Ne ta ba shi haƙuri, ne ta ba shi haƙuri, ne ta ba shi haƙuri, har ni da kaina na ji cewa ba da haƙurin nan fa yanzu kan ya kamata a dakatar da shi. Muna kan hanya shekaran jiya, mun yi magana da ɗan uwa Malam Usman Hamza Albayan, muka ce fitar da flyer na karatuttuka da zamu yi. Ana jefawa, to ka san ita intanet, eh, Komai duniya a tafin hannunka. Malam Ali yana ɗaki kawai sai ya ga hotunan mu na yawo. Sai ya ɗauko hoton sai ya turo min ta WhatsApp. Sai ya ce ni kan laifin mene maka ne ka? Na ce akramaka Allah, babu laifin da kai mu. To na yi ta tunanin ya za a yi, ya za a yi, sai Allah ya ba mu yar faraga yau. Muka ga cewa abubuwan da ya shigo da mu na da'awa da kuma abubuwan da ya shigo da mu na tattaunawa, mun samu ɗan lokaci da za mu zo mu ɗan ainihin wato gaisa da ganawa da ku a wannan guri mai albarka. Muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan. Ɗazu ina ce masa ina ganin yanzu kan na share masa hawaye, sai ya ce a ka dai fara sharewa aka rama kallahu. So ba a fara ba ballantana a gama. To muna addu'a Allah ya karɓa mana. Hadisi ɗaya a Garki. Wannan ita ce taken tattaunawar mu ta yau insha Allah ta'ala. Jama'a ku sani dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akai, babu abin da Allah bai ba mu mafita a kayansa ba. Rayuwar musulunci rayuwa ce mai daɗi. Addinin musulunci babu abin da ya kai shi daɗi idan mutum ya rugunsumu ya faɗa cikinsa. Haka kuma babu wata wahala da masifa da ɗan adam zai tsinci kansa a ciki sama da a ce ya watsar da addinin Allah subhanahu wata'ala. Babu tashin hankali da ɗan adam zai tsinci kansa a ciki da ya wuce wannan. Saboda haka babu wani abu na addini da Allah Maɗaukakin sarki bai yi bayani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi bayani ba. Wannan shine dalilin da yasa na ɗauko mana wani hadisi ƙwaya ɗaya nake so in tattauna a kai, wanda wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi, haka Imam Muslim ya rawaice shi, manya-manyan malaman musulunci su al-Imam Nawawi da sauransu sun kawo su a cikin littattafansu kamar littafin Riyadu Salihina da dai wasu daga cikin littattafai. Hadisi ne daga Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Abdullahi dan Umar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, ya ce na ji Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa in talaka thalathatu rahadin mimman kana qablakum. Akwai wasu mutane mutum uku da suka kama hanya suka yi tafiya, suka tafi ko dai abin da ya shafi harkar karatu ko kuma abin da ya awau abin nan mabita, ko hatta awahumul mabit, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi, ko akan hanyar dawowa ko akan hanyar tafiya, sai ainihin wato kwana ya kama su ila garin zuwa ga wani kogo. Wasu malamai suka ce ko wata ruwaya ta zo cewa hadiri ne ya taso da iska mai ƙarfi wanda ba damar su ci gaba da tafiya, dole sai sun nemi gurin fakewa. Haka tana faruwa da ɗan adam aiko, kana cikin tafiya iska ta taso ko hadiri ya taso ko wani abu ya zamto ba zai yiwu ka iya tafiya ba, dole sai ka nemi gurin da zaka fake ko gurin da zaka ɗan samu ka tsira da ranka ko ka tsira da lafiyarka. Ina fata an fahimta. To su a cikin jeji ne, sai zama babu inda za su shiga cikin ɗaki ko cikin wani abu, sai suka nemi wani kogon dutse sai suka ainihin wato shiga. Fadakhalu, sai suka shiga wannan kogo. Fanhadarat sakharatun min aljabali, suna cikin wannan kogo, to ka san ana iska, dole duk wani abu mai dan ƙaramin nauyi ko wani a makamancin haka, hatta mai babban nauyin idan Allah ya ga dama zai gangaro da shi inda kake. To a saman su akwai dutse wanda Allah ya gangaro da shi ta hanyar wannan iska ta zo ta ainihin wato toshe musu wannan ƙofa. Fasaddat alaihimul ghar, sai ta zo ta toshe ƙofar da suka shiga. Dama suna jira ruwa ya ɗauke su yi ƙoƙari su fita domin su ci gaba da ainihin wato tafiya. Faqalu innahu la yunjikum min hadhihi sakharati illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum. Sai suka ce wallahi bari in faɗa muku. Ɗaya daga cikin su yi magana ya ce ba yadda za a yi ku tsira ko ku fita ko ku samu ainihin wato hanyar tsira bayan ruwa ya ɗauke daga cikin wannan kogo, har sai kun yi tawassuli da kamun kafa ga Allah da ɗaya daga cikin ayyukanku mafiya kyawu waɗanda kuka yi su tsakaninku da Allah. A ƙarƙashin wannan, ashe a musulmi yana da kyau ya ware, in ma akwai wani aikin da kake ga wato ka cakuɗa shi da wani abu na tunanin ladan duniya ko neman duniya, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa akwai ayyukan da ka tsantsanta su tsakaninka da Allah. Amfanin waɗannan ayyukan abu guda biyu ne. Abu na farko shine ranar da ta rikice maka a duniya, To za ka yi tawassuli da irin waɗannan ayyukan ka nemi mafita a gurin Allah. To ya Allah, na taɓa ganin wani yana cikin wata damuwa, na ga duk duniya iya ₦5,000 ne a aljihuna, ban da ko kwandala, amma na ga damuwar da yake ciki ta fi abin da ni nake ciki. Duk duniya ba wanda ya san an yi haka sai kai. Na ɗauki wannan 5,000 na bashi, na ce masa ka je ka biya buƙatar ka tsakaninka da Allah. In wannan aikin da ne, ya Allah, dan kai na yi shi tsakanina da Allah, Allah ka fitar da ni daga cikin wannan damuwa. Wallahi zai yi wahala ka faɗa wa Allah haka, kuma abin da ka yi ɗin nan tsakaninka da Allah ka yi, Allah bai taimake ka ya fitar da kai a damuwarka ba. Da haka wannan bawan Allah sai ya ainihin wato a faɗa musu cewa ba yadda za a yi ku fita daga cikin wannan kogon har sai kun yi kamun kafa da wasu ayyukanku na gari da kuka yi aiki da su. Faƙala rajulun minhum, sai ɗaya daga cikinsu ya ce to bari ni in fara. Yanzu don Allah ka kaddara sai a kulla masallacin nan, a zagaye mu da duk wani nau'in abubuwa na tsaro, a ce babu wanda zai fita sai ya faɗi ɗaya daga cikin ayyukan da ya yi wanda zai sa a fitar da shi. Ai kaga dole ka fara bundun-bundun kana tunanin wannan aiki ne ka yi kam, wannan ta wannan tudu, ta wannan gangare, ta yadda kai ma za ka samu mafita, wani ma ya samu mafita, wani ya samu mafita. Don haka kowa sai ya tsaya ya mai da hankalinsa zuwa ga abin da ya yi wanda yake na alkhairi, wanda zai sa ya samu mafita a cikin wannan guri. Da haka ɗaya daga cikinsu sai ya buɗi baki ya ce, Allahumma ya Allah, in kana li abuwani shekani kabirani, in ya kasance ina da wasu iyaye guda biyu wanda sun tsufa. Wanda a ƙarƙashin wannan dole ka gane girma da mutuncin iyaye da darajar da suke da ita. Biyayya gare su ashe tana iya jawo maka fita daga kuncin duniya da lahira. Yace idan ina da iyaye guda biyu, wa kuntu la agbiqu qablahuma ahlan wala malan, kuma ni nake ciyar da su, ni nake tatso nono in kawo musu su kwankwada su sha su more su ƙoshi, kuma na sa wa kaina tsari, babu wani wanda zan fara bawa wannan abin ya sha ya ƙoshi sai na fara ba su kafin ni, kafin iyalaina, kafin duk wani abin da na mallaka na dabbobi ko na abubuwan da suke gidana na kuyangi da bayi da shauransu. Fa na abi fi talabi shay'in yawma, to sai wani abu ya ainihin wato jinkirtar da ni, na fita neman wani abu sai ban dawo da wuri ba. Falam urih alaihima hatta nama, dan haka ban san maka na zo gurin su domin ba su kwankwadar su ko kurbar su ko abin da za su sha ba ko nonon da za su kwankwada ba har san da suka kwanta suka yi bacci. Fa halabtu lahuma gabuqahuma, sai na je sai na tatso musu nonon su wanda za su sha, wanda dama haka na tsara kowace rana su nake fara bawa kafin kaina, kafin matana, kafin 'ya'yana. Fa wajadtuhuma na'imaini, sai na samu duk sun yi bacci, da babana da mamata duka sun yi bacci, babu wanda yake ainihin wato farki. Wa karihtu an agbika qablahuma ahlan wala malan, sai na ji cewa ba zan iya shayar da 'ya'yana da shayar da matana da shayar da kaina ba har sai sun farka sun sha. Falabithtu, dan haka sai na tsaya a kansu a ƙofar ɗaki, a ƙofar wannan ɗaki nasu da suke bacci. Wal qadahu ala yadayya, ina riƙe da akwashi ko kofi ko ainihin wato daron wannan nono da na tatso ko masaki da na tatso wannan nono zan ba su. Intazartu istiqazahuma, ina sauraron su farka daga bacci, hatta baraqal fajru, ba su farka ba har sanda alfajir ya keto. Fastaiqaza, sai suka farka daga bacci tunda asuba ta yi. Fashariba ga bukahuma, suka sha wato kwankwadar su ko shan su. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga a wajhika, ya Allah in na aikata wannan abun, na fifita iyayena, na fifita mahaifiyata, na fifita babana akan ƴaƴana, akan matana. Dan a watar waya an ce yaran har sun zo suka kama kafarsa suna kuka suna cewa baba yunwa muke ji, baba dan Allah ka ba mu, tunda su suna bacci in sun tashi ka tatso musu nasu. Yace na rantse muku da Allah ba zan baku ba sai uwata da ubana sun sha kafin na baku. Ka duba yadda ake so a tausaya wa yaro, da yadda ake so a jikan yaro, da Yadda ake so a yi masa abin da yake so lokacin da dan shi bai san babu ba. Shi idan ka ce babu ma sai ce a bani babun kwano ɗaya. Ina fata an fahimci magana. Cika mun roba da babun ka bani in ci, dan shi bai san me ce babu ba. Yana jin yunwa sai ka ce ba abinci, ya ce baba to ba ni babun, ko da plate ɗaya ne, in na je na ci ai zan samu sauƙi. Amma duk da haka ya hana su, ya ce ba zai ba su ba sai iyayensa sun sha. Ya ce ya Allah, in na yi wannan abun dan neman yardarka da neman falalarka ta biyayya ga iyaye, fa farrij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakharati. Allah ka buɗe mana abin da muke ciki na wannan dutse da ya zo tare mana wannan ƙofa. Malam, ka kalli wannan maganar da wannan abin da wannan ya ka binciki tsakaninka da iyayenka. Allah da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce anish kurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, sai ya ce me? Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya. Waɗannan ayoyi duka suna nuna mana irin yadda uwata da ubana da uwarka da ubanka suke da muhimmanci da girma a gurin biyayya. Yasa wani cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahaqqun nasi bi husni sahabati, ya Rasulullahi, wane ne yafi cancanta in kyautata mar mu'amala a duk duniyan dan gabaki ɗaya, nemar abin da ya dace a duk duniya, wane ne yafi cancanta da wannan matsayin? Kala ummuka, sai ya ce mahaifiyarka ita tafi kowa cancanta kai mata mu'amala mafi kyau da abin da ya dace. Thumma man, ya sake tambaye sa sai wa? Yace ummuka, uwarka. Thumma man, sai wa bayan ita? Yace ummuka, uwarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wannan bawa. Daga ƙarshe ya sake tambaye sa daga ita sai wa? Yace thumma abuka, sannan sai mahaifiyarka, abin nan sai babanka. Dan Allah ka yi nazari a kanka, mutane nawa ka fifita akan mahaifiyarka? Matarka ka fifita, ko ƴaƴanka ka fifita, ko yaranka na shago ka fifita, ko ma waye ka fifita akan uwarka ko ubanka, akan babanka ko mamarka? Ka saba wa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah. Dan haka Annabi ya nuna wanda ya fi kowa haƙƙi na ai bi shi, a yi abin da ya kamata a yi masa dan a zauna lafiya a duniya da lahira, babu wanda ya fi mahaifi. Shi yasa Imamu Zahabi a cikin Alkaba'ir, a cikin kabira ta maganar saba wa iyaye, ya kawo wasu baituka, yana cewa li ummika haqqun law alimta kathiru kathiruka ya hadha ladayka yasiru. Yace fa kam marratan ja'at wa a'tatka qutaha hananan wa ishfaqan wa anta sagiru. Yace wa kam gasalat minkal adha bi yaminiha. Yace wa ma hijruha illa ladayka sariru. Yace fa dunaka fargab fi amimi du'aiha wa anta lima tad'u ilayhi faqir. Yace li ummika haqqun, ka sani kai musulmi, mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka, babanka na da haƙƙi a kanka. Law alimta kathiru, da ka san wannan haƙƙin, wallahi da ka gane cewa haƙƙi ne mai yawa mai girma a kanka. Kathiruka ya hadha ladayka yasiru, amma duk da yawan wannan haƙƙin da yake wuyanka na mahaifiyarka, wallahi in an kwatanta hidimar da ta yi maka, duk da wannan wuyan ba sa ja'at, ta ji yunwa, wa a'atatka qutaha, abincin da ya kamata ta ci ta haƙura ita ta baka. Yasa wata rana wata mata ta shiga gurin Aisha neman abincin da za ta ci da ita da yaranta, sai ba a samu komai ba sai dabino ɗaya da ɗanta. Tadi da rana Aisha tana jira.
Taqrabu zina innahu kana fahisha. Kar ku kusanci ma inda zina take, domin ya zama alfasha, ya zama mummunan aiki. A nan Abuja, wanda daga cikin ɗan uwa yake ba labari cewa yadda ake mata suke neman, ma'ana yadda maza suke neman mata, to haka yanzu aka wayi gari mata suna neman mata. Har ma akwai layuka da anguwanni da gurare da mace za ta fito ta yi ado, ce kwalliya, ta tsaya bakin titi tana jiran wanda zai ɗauke ta ko za ta ɗauke shi da zai biya mata buƙata. Yayin da magabata suke iya haƙuri da duk wata buƙatarsu saboda tsoron Allah, amma kai a lokacin kake sadaukar da kanka don ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ba ƙaramar halaka ba ce. Magabata suna neman abu, daga an kira musu Allah to suna haƙura da wannan abu. Ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka keta alfarmar abin da yake ba haƙƙinka ba ne ba, kar ka shiga gonar da ba taka ba, kar ka taki matar da ta haramta a gare ka a matsayinka na musulmi. Ina fata an fahimta. Fataharrajtu min alwuqu'i alaiha, ya ce sai na firgita, sai na razana, na ji tsikar jikina na tashi. Ka tuna ka taɓa tunkarar wani abu na saƙo ko wani abu na ba daidai ba, aka jama ƙur'ani, aka jama aya, aka tunatar da kai Allah, ka haƙura? Ka taɓa tunkarar zina, ka samu dukkanin damar da ya kamata ka yi ta, amma ka kauce saboda tunanin kada Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka da wannan laifin. Sayyidina Umar cewa aka yi kana waqafan inda kitabillah, mutum ne wanda daga an jamar aya to an gama da shi. Wata rana yana zaune a fadarsa, sai wani mutum ya shigo ya dinga neman a bashi dama ya shigo. Sai Umar ya sai wani bawan Allah ya zo yake son ganin ka. Ya ce to ku bashi dama mana ya shigo. Aka ce ya amiral muna, irin waɗannan mutane. Ya ce ku bar shi ya shigo. Aka bar shi ya shigo. Yana zuwa sai dinga banka wa Sayyidina Umar a shari'a: mugun shugaba, azzalimi, ka hana mu kaza, ka mana kaza, ka mana kaza. Ya dinga surutu. Sanda ya gama, Sayyidina Umar yana tatsuma. Bawwab na Sayyidina Umar, ma'ana wanda ya buɗe wa wannan mutum ƙofa ya shigo, sai fahimci lalle idan Umar ya tashi zai yi martani, to tabbas mutumin nan ba zai ji da daɗi ba, domin idan aka zo da wani katari zai iya mauje shi wallahi. Saboda Ina fata an fahimci magana. Saboda Allah, in har na yi wannan abu dan neman yardarka ba don ya Allah, muna roƙonka ka buɗe mana ƙofa. Fata sakatu, sai ƙofa buɗe, ghayra annahu la yastati'una khuruj minha, sai ba za su iya fita ba. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya ce sai annabi ya ci gaba da cewa, wa qala thalithu, na uku na ƙarshe sai ya ce, Allahumma in ista'jartu, ko ka ce manoma ko masu gini ko kafintoci ko ƴan kwadago ko ma dai wane ne, fa ataituhum ajrahum ghayra rajulin wahidin, da na zo yamma tai na biya kowa ba, taraka alladhi lahu wa dhahaba, ya bar haƙƙinsa a hannuna ya tafi. Fasammartu ujrahu ko ajrahu, sai na yalwata wato haƙƙinsa ko ladansa da ainihin wato yake a hannuna na aikin da ya min. Wasu wata waya da wasu fassara wasu malamai suka ce sai dabbobi, sai ya ɗaure masa ya ci gaba da yi masa kiwo, kuma kiwon a cikin dukiyarsa ake. Idan akuya ta haihu ‘ya'ya biyu suka girma, sai a sai da ƙwaya biyu a sayo abincin ƙwaya 10, da haka da haka da haka da haka da haka garke ya girma. Shine fata sammartu ajrahu hatta kathurat minhu al-amwal, har san da dukiya ta taru ta yawan gaske. Ina fata ana fahimtar magana. Yace fada'ani ba'da hini, ana nan a wannan hali sai gahi bayan tsawon lokaci sai gahi ya zo gurina. Faƙala, sai ya ce min, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajri, dawo min da haƙƙina da na yi maka noma shekara 5 ko 6 ko 10 da ta wuce. Na taɓa zuwa nan ka bani aiki da ni da wasu, ni na yi tafi da wuri baka zo ka biya mu da wuri ba, su ka biya su, ni baka biya ni ba, don haka ka bani haƙƙina yanzu. Aka ce a wata ruwaya da ya ji muryar shi, wallahi sai ya gane shi ne, ya ce lalle kai ne, domin ranar da ka zo muka yi magana na ji kalar muryar nan ita ce yanzu na ji. Ya kalli kamanninsa ya ce lalle kai ne, domin lokacin da ka zo na ganka da kwalaɗa ɗaya ko bibbiyu, yanzu ma gashi na gani, tabbas kai ne. Sai ce inda kawai zan gane cewa kai ne da gaske, nawa ne muka yi da kai haƙƙi? Ya ce dirhami kaza. Sai ce ƙwarai da gaske haka aka yi, dirhami kaza na ce zan baka, kuma muka daidaita a haka, kai mun aiki sai ka kama hanya ka tafi. Ina fata an fahimta. Ya ce a to ka biya ni haƙƙina. Fa qultu lahu, sai na ce wa wannan mutum, kullu ma tara min ajrika min al-ibli wal baqari wal ghanami war raqiq. Yace kaga da garken shanun nan, da garken raƙuman nan, da garken dabbobin nan, da waɗannan bayi da kake gani, gaba ɗayansu yana daga cikin haƙƙinka. Na yi ta saya, ina sayar maka, ina tara maka, ina jiran ranar da za ka zo. Ba an ce a biya mutum haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe ba? Shin ka tuna tsakaninka da Allah, ka taɓa ainihin wato yin ƙwadago ko ka ba da ƙwadago mutum ya yi ka hana shi haƙƙinsa? Shin ka taɓa? Kun ɗan dame mu fa jama'a. Yawa. Ka taɓa ka ainihin wato saka ai maka aiki kuma ka gagara biyan wanda ya maka wannan aikin? Wallahi ka sani za ka biya a ranar tashin alkiyama. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin halayen magabata wajen kula da haƙoƙin da yake wuyansu. Inda aka ce haƙƙi ba nasu ba ne, dukiya ba tasu ba ne, ba sa iya ci. Ka duba tsabar tsoron Allah, ba wai ya je ya nemi ƙarƙashin fulo ya sa dukiyar ya ajiye ba, sai ya mar hidima da dukiyar ya nema masa kuɗi da ita. Ka yi imani kuma ka yi ƙoƙari shine ma ka iya rainon dukiyar zuwa mutum ya dawo ya karɓi kayansa yadda ya tafi. Amma shi bai tsaya nan ba, sai gan an ajiye kuɗin haka ba su ƙaru ba, kamar ya ci amana. Don haka ya dinga siyo dabbobi da waye, yana mar kasuwanci da kuɗin. Sai ga garken awaki, garken dabbobi, garken raƙuma, garken kaza. Ya ce sannan ka zo ka ɗibi wannan duka ka tafi. Faƙala ya Abdullah, ya ce ya kai Abdullah, ya kai bawan Allah, la tastahzi'u bi, da Allah kar ka mun wasa.
Ya zaka ce ya dirhami 100 ne tsakanina da kai, ka nuna min garken da ya kai na biliyan 1 da miliyan 500, ka ce duka dukiyata ne, ta ina haka za ta yi? Ya ce da Allah kar ka mun wasa, da Allah ba wasa na zo ba, ni haƙƙina na zo nema. Fa qultu, sai na ce masa, inni la astahzi'u bika, wallahi ba zan ma wasa ba, abin da na faɗa ma na wannan dukiya gaba ɗaya naka ne, wallahi da gaske ne. Fa akazahu ka annahu a kullahu, fa akazahu kullahu, dan haka sai ɗebi wannan dukiya gabaki ɗaya sai ya tafi. Fastaqahu, ya kora awakin, ya kora dabbobin, ya kora raƙuman, ya kora ainihin wato shanun, duka ya tafi da su. Falam yatruk minhu shay'an, aka ce ko tinkiya ɗaya bai ba mutumin nan ya ce to ga wannan ka dan abin nan ba. Yanzu da to bari mu tsaya a nan gurin. Yanzu wannan ya kyauta da Allah yayi maka kiwo na shekara 10, ka samu garken awaki, garken dabobi, garken kaza. Malam Musa ya ce wannan anya ba da halin 'yan Najeriya kuwa. Na fata an fahimci magana. Da haka ya tafi da komai. Ya ce walam yatruk minhu shay'an, ba abin da ya bari ko ƙwaya ɗaya cewa ga ladan kiwo ko ga ladan ajiyewa. Allahumma ya Allah, fa in kuntu fa'altu dhalika ibtiga a wajhika, in har wannan abin da ne dan neman yardarka ne, fa furuju annama na hanu fihi, ka ainihin wato kofe buɗe mana ƙofa yadda za mu fita. Fanfararat sakharatu fa kharaju yamshuna. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ƙofa ta buɗe gaba ɗaya, sai dukansu suka fita suka kama hanya suna tafiya. Hadisi ɗaya a Garki. Ka ɗauki waɗannan abubuwa da suka faru da irin waɗannan amanoni masu nauyi da yanayin yadda al'ummar mu ta dawo, ka loda ta akan wannan hadisin, ta yadda za ka gane yaya kake, yaya nake. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bih. Lalle Allah yana umartar ku da kuma da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Duk abin da aka ce maka amana ne, ka yi haƙuri ka mai da shi zuwa ga ma'abocinsa. Amanar dukiya ne, amanar kuɗi ne, amanar magana ne. Jama'a, yau an wayi gari hatta amanar magana ba ma iya riƙe ta. Mutum da zai same ka ya ce to malam, magana nan ni da kai ne, da Allah amanatun amana, da Allah kar ka gaya wa wani. Sai shi ma ya samu wani aminin sa, Malam Sani Adam, sai ya ce Malam Sani Adam, amanatun amana. Shi ma sai ya samu Malam Muhammadu Gidado, sai ya ce amanatun amana. Ina mai tabbatar muku amanatun amana nan ta zagaye masallacin nan gabaki ɗaya. Magabata malam, ko magana malam ka ba su amana ba sa iya ci, balantana dukiya, balantana a bashi amanar gida. Nawa ne yanzu mutum zai yi tafiya ya ce malam, na bar maka amanar iyalaina, sai a same shi yana zina da yarsa ko matar shi? Ko ba a samu? Ana samu. Saboda haka wannan shine hadisi ɗaya a garin Garki Abuja, a masallacin Mu'azu dan Jabal. Zan taƙaita a nan, babu wani sharhi da zan kara. Abu Zar Ligifari, afwan, a masallacin Abu Zar Ligifari babu wata ta'aliki da zan ƙara yi. Iya abin da muka ji, Allah ba mu ikon aiki da shi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiqi, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, ai zauna.
Na'am, masha Allah. Masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari hadisi ɗaya a Garki daga babban malami Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe, Bardan Sunna. Bardan Sunna. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan hadisi idan ka je ka bibiye shi, to za ka ƙara samun abubuwa, ya ishe mu wa'azi har duniya ta tashi. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Za mu koma wajen Sheikh Murtada Saleh Kaugama idan malam yana kusa.
Haka ne, gashi na gefen.
To malam, ina ga in dai abin magana zai kai, to a ɗan za ka dawo nan sai mu ɗan canji. Yawwa, canji ba irin na waɗancan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau dai kan muna cikin farin ciki, kuma nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Allah ya ƙara mana haske. Ga mu cikin gatanmu, yaya babban yayanmu Malam Ibrahim Gombe Kaduna Abuja, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. A wannan masallaci na Abu Zar Gifari, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi. Allah ya wa wannan masallaci albarka. Hausawa suna cewa zakara a hannu baya cara. Gabar dan sunna, mai gidana, malamina, jagorana. Gefe na ga babban malami. Da kun ga ba abin da zan iya cewa gaskiya. To amma bisa umarninsu da kuma in ba makoyi to gwani ya ƙare. Allah ya mana albarka. Ba abin da zan ce game da maganar malam, sai dai abin da ya faɗa Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon biyayya ga mahaifinmu. Allah ya ba mu ikon riƙe amana. Sannan Allah ta'ala ya ba mu ikon kaucewa haram. Akwai hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da shi, wanda Imam al-Bukhari ya fito da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wata'ala ya ce mutane guda uku ni ne zan yi kusuma da su ranar alkiyama. Ai kun ga aikin ya kai aiki, hadarin aikin ya kai hadari. A ce Allah shine zai yi kusuma da mutum a ranar alkiyama, ai ba zai kai labari ba. Mutum na farko yake cewa rajulun utiya bi summa gadara, mutumin da aka amince masa danni ko aka bashi danni ya yaudara. Wannan fagen zai shigo har wa'ansu daga cikin masu da'awa ya shafa, domin suna shiga rigar addini, suna shiga rigar malinta, ana shimfiɗawa kura fatar akuya. Suna shiga da wata fiska, suna fita da wata fiska. Kuma duk wanda ya zo gaban ka ya zauna iya sauraron ka, to ya baka amanarsa. Shi yasa a Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ta'ala ya kare da shi, yake cewa duk malamin addini wanda al'umma suke sauraron sa, ya san shi wakilin Allah ne, wakilin manzon Allah, kada ya sake ci amanarsu. Saboda ka wannan hadisi ko wannan gaba ta hadisi na da ma'anoni da yawa. Ko mutumin da ya je ya magiya dan Allah, aka ba shi abu sannan kuma ya yaudara. Ko mutumin da ya je nema aure, aka ba shi auren nan dan Allah, dan raya sunnar Manzon Allah, sannan kuma ya yaudara a ciki. Dukkan zai iya ɗaukan wannan ma'anar. To ma'aikin Allah ya ce, Allah ya ce da shi za su yi husuma a ranar alkiyama, ba da wanda ya ci amanarsa ba. Mutum na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rajulun ba'a hurran fa akala thamanu. Mutumin da ya sai da ya je sai da yancin ɗa mai yanci, sannan ya cinye kuɗin. Kaga yan kidnapping, yan bandits, yan handamanization, duk suna ciki. Mutum a bashi haƙƙin al'umma na haƙƙinsu, na abincinsu, iliminsu, lafiyarsu, takinsu na gona da sauransu, shi kaɗai ya cinye ya handame. To iya cikin mutumin da Allah zai yi kusuma da shi ranar alkiyama. Duk mutumin da ya zai sai da ‘yancin mutum, namiji ko mace, yaro ko babba, Ɗalibin ilimi ko malami ya je sai da ‘yancinsa, ya ce da mutuncinsa don tamani na duniya, a ba shi wani abu ya ce lankwame, to iya cikin mutanen da Allah ta'ala zai yi kusuma da su a ranar alkiyama. Mutum na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rajulun ista'jara ajiran fa awfa bihi. Manzon Allah ya ce mutumin da ya ɗau wani ma'aikaci ya mai ƙodago, ya mai aiki, ya cika masa, amma wala yu'ti ajrahu, ya ƙi biya shi haƙinsa. Ya ɗau yaro ne a shago, ya ɗau ɗan ƙodago a gona, ya ɗau birkila, ya ɗau mai kaza, ya ɗau mai gadi, ya hau nafe, ya hau wane ne, ya ma aiki, amma ka ƙi ka biya shi haƙƙinsa. To manzon Allah ya ce ba da wannan talakan za ku yi rigima a ranar kiyama ba, da Allah za ku. Saboda wannan hadisi shi ma ƙwarai da gaske ya kamata ya zama allura a jikinmu, musamman a wannan zamanin da muke ciki, musamman a wannan zamanin da muke ciki. Kun ga a yau talakawa masu neman abinci suna da yawa, la ta'adu la tusa, amma abin takaici sai ga wani mai halin iya zalunta talaka na ƙasan ƙasa, dan ba yanda zai yi da shi, har ma ya ce in kana da wani abu, in ka isa, duk abin da za ka yi, ka yi. Ko manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ce Allah ya isa, to Allah ya ce bi izzati wa qudrati sa'ansurhu walau ba'da hin. Allah ya ce wallahi da izzata da buwayata sai na taimaki wannan da aka zalunta ko nan da wani lokaci. Saboda ka ba zan tsawaita ba, zan tsaya a wannan takaita. Allah ta'ala ya muku albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin, amin.
Mun tara wa malam aiki. Jazakumullahu khair. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari ta'aliki shi ma mai shiga jiki daga babban malami Sheikh Murtada Saleh Kaugama. To jama'a, mun san lokaci ya ja, amma duk da haka akwai ɗaya daga cikin matasan malamanmu, Sheikh Muhammad Gidado Gombe, wanda za mu ba shi wasu koda 'yan mintoci ne ya gaisa da al'umma, inda abin da zai tofa akan wannan karatu da malamai suka yi. Da fatan malam zai matso kusa. Ina ya kamata ya matso ne? To in ya zagayo sai ya yawwa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ƴan uwana na wannan masallaci mai albarka, ina gani ni wannan shine karo na biyu halarta na wannan masallaci. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku albarka. Amin. Malam Albani, Allah madaukakin sarki ya ƙara maka lafiya da nisan kwana bardan sunna. Allah madaukakin sarki mu kuma ya sa mu amfana da wannan tunatarwa da ya mana. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda yake Malam Murtala ya ce kuma Gombe, Malam Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana kuma ya ƙara maka jagoranci, ya ƙara shiga lamuranka. Ya ku ‘yan uwa, Malam ya karanta hadisi guda ɗaya a Garki, shi ma Malam Murtada ya karanta hadisi ɗaya a Garki, ni ma zan karanta hadisi guda ɗaya a Garki. A hadisin da zan karanta shine wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake hadisi ne wanda yake mai ban tsoro sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa abdul khamisa, Ta isa Abdul khamila, sai yake cewa ta isa wantakasa, fa idza shika falantakasha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bawan dinari ya taɓe, yayi asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bawan dirhami ya taɓe, yayi asara. Kaman ka ce bawan dala, duk dai abin da kaga fafutukan da yake yi a duniya yana yi ne don dala, wannan mutumin ya taɓe. Bawan da kaga duk abin da yake yi a duniyan nan yana yin sa ne don naira, wannan bawan ya taɓe, yayi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ke cewa fa idza shika falantakasha. Irin wannan bawa idan kaya ta soke shi, mafi kankancin masifa, aka zo aka yi amfani da matsefata, sai ya siffanta siffansa, sai yake cewa in uqiya radiya. Idan aka bashi sai ya yadda. Idan kaga yana hayaniya yana ifu, to bai samu ba ne. Amma idan ya samu, to zaka ji shi shiru. Ya ku yan uwana, a wannan gabar muna gaba ne na lokacin siyasa. Muna ɓatawa da ƴan uwanmu, maƙwabtanmu, waɗanda muke gida ɗaya da su, akan waɗannan mutanen wanda kullum malam yana mana faɗakarwa akai. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna yana cewa shi dai bai taɓa ganin wani sharri mafi muni da Turawa suka kawo mana wannan zamanin ba irin democracy. Kuma malam akwai pastor da ke saka ya faɗi wata magana kusan shekara 10, har yau ina riƙe da wannan magana. Ya ce kaga 'yan siyasa da kake kallon su ba su da fa addini. Ya ce siyasansu shine addininsu. Duk wanda kaga ya fita daga cikin ya je ya faɗa siyasa, to kun yi asararsa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Domin abinda wannan pastor ke faɗi, ka kwatanta ka gani. Yau jiya na faɗa cewa za ga cewa idan musulmi ya mutu, to kana iya ganin wanda ba musulmi ba, wanda suke siyasa ɗaya, ya shigo masallaci wai zai sallaci gawar ɗan uwansa ɗan siyasa. To me zai faɗa? Don girman Allah, me zai faɗa? Za ka ga cewa shi ma a ɗaya layin musulmi na Allah, za ka gan shi ya shiga mujami'a, ya shiga church, domin meye? Domin jana'izan ɗan uwansa ɗan siyasa. Baya tunanin Allah ya halatta, Allah ya haramta, wannan ba damuwansa ba ne. Kuma waje ɗaya suke taruwa su yi abubuwansu. Irin waɗannan 'yan siyasa bai cancanta a ce muna faɗa a tsakaninmu a kansu ba. Duk wanda kaga yana kumfar baki a cikinsu, wallahi tallahi bai cimma burinsa ba ne. Kuma 'yan Najeriya, ya kamata ku shiga izina kafin wannan shekara da muke ciki ta 2026. Shin 2023 da ya gabata, wai gwamnoni nawa ne ɗan APC? Gwamnoni nawa ne 'yan sauran jam'iyya? Kuma waɗancan wanda suke wancan jam'iyyar, me suke gaya muku? Cewa waɗannan azzalumai ne. Suna ta kumfar baki, ashe ba a ba su ba ne. In uɗiya radiya, da aka ba su shikenan sai suka yi shiru. Duniya zai ta tashi zai yaƙi da zalunci saboda ba a bashi ba. Amma da an bashi, wallahi babu wani abu, karka ɗauka cewa don kai yake. Har a cikin mu talakawa ɗin za ga cewa in utiya radiya wa in lam yu'ta sakhita. In aka bashi sai ya yadda, idan aka hana shi sai ya yi fushi. Kwanan nan kun ga wani mutum wanda yake cewa Bola Ahmad Tinubu sai da ya rantse da Allah ya ce musulmi ne, ba ma shakkan wannan. Sai ya yi akafin cewa kuma mahaddacin Ƙur'ani ne.
Kuma ya rantse da Allah.
Kafin fa wannan lokacin, bari ku ji, in lam yu'ta sakita, in utiya radiya. Wannan mutumin ne na ga bidiyonsa yana cewa idan ya mutu, ɗan APC ya zo kan gawansa, Allah ya isa bai yafe masa ba. Ashe lokacin da yake faɗin wannan, cikin talauci ne yake. Lam yu'ta, ba a bashi ba ne. Da aka bashi shi kenan radiya. Kun san talauci mala akwai matsala. Nawa suka ce idan suka san inda ƙahon nan yake za su je su busa. Kowa ya san inda yake. Na ga mutumin da ya yi rashin lafiya, wallahi ɗan uwana ne, aka ce masa ya yi sallah. Kun san Bafulatani mutane mu. Ya ce to shi talauci da yake ciki ma bai ishe shi ba, Allah ya zo ya ƙara haɗa masa da rashin lafiya, ya ce Allah ba wata sallah da zai yi. Na ba su satar amsa, su ji wannan ruwayar daga bakin Bafulatani. Saboda haka ƴan uwana, kada talauci, talauci ba hauka ba ne. Tare da talauci, abin da waye ne yake faɗi kan Mala Ali Akilu yake cewa ko talauci mutum ne baki mai gizo da doro da tozo da annakiya. Idan ya kama yaro ya tattankwasa shi ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. Mutum mai mutunci idan ya talauta a maishe shi mugun da ba gaskiya. Talakan mutum ba shi zance a taro, zancensa sai dai cikin zuciya. Malam, zaka ga cewa kwanan nan muna magana aka ce wai mutanen da ne suka fi quality ko mutanen yanzu? Sai aka ce mutanen da sun fi quality. Sai na ce ni kuma yana da akasin haka. Na ce kaga misali yanzu ga Sheikh, aka same shi ya haura shekara 60. Da in ka samu dattijo ɗan shekara 60 da kira ke ganuwa. Kuma a yanzu haka idan ka samu dattijo ɗan shekara 60 da yake cikin yanayi, za ka ga malam a sunku yake tafiya. Shi yasa Malam Ali Akila yake cewa idan ya kama yaro ya tattunkusa shi ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. Kaga mutum yana ce maka dai shekarunmu da wani ɗaya ne. Yanzu shugaban ƙasa shekararsa 80 da wani abu. Idan ka samu talaka ɗan shekara 80 ba zai ganu ba, ba zai ganu ba. Haka talauci yake. Sai yake cewa mutum mai mutunci idan ya talauta a maishe shi mugun da ba gaskiya. Wallahi limami ne, wallahi malami ne da ke karantar da ku Qur'ani. Yanayi ya sa ya bi wancan shagon ya karɓa, ya ce zai kawo gobe. Goben bata samu ba, to ba zai bi wancan layin ba, sai ya canja. Jibin ya je ya karɓi na wancan, sai ya canja. Idan dunnan aka gano shi, sai ya canja anguwa. Yanayi ne ya jefa shi haka. Sai ka ga mutum ne mai mutunci, amma an maishe shi mugun da ba gaskiya. Sai ka ji ana cewa wannan malamin ai kar ka yadda kuɗinka su shiga hannunsa. Yanayi ne wallahi, yanayi ne, yanayi ne. Talakan mutum ba shi zance a taro. Idan ka ga an je ana lancin na gina wani abu, Alhaji wane ya ce ya ba da miliyan 1, wane ya ba da miliyan 2, wane ya ba da miliyan 100. Talaka yana nan wala bai sai magana ba, zancensa sai dai cikin zuciya.
Ta sake-sake.
Ya dinga sake-sake. Shi yana kallon cewa wannan ma kuɗaɗen da kuke tarawa ku ce masallaci za ku gina, akwai rashin imani a ciki. Shi abin da yake gani ke. Saboda haka ‘yan uwana, don girman Allah, kar mu yadda wannan siyasan ta shiga tsakaninmu akan waɗannan mutane. Mu bar kowa ya yi ra'ayinsa, amma kar mu zo mu dinga jayayya har wai akan ɗan uwanka da kuke masallaci ɗaya da shi, wai kun daina gaisawa saboda kana wane shi yana wane.
Wallahi ana iya wannan in ya faɗi, wannan in ya ci, wallahi ka ƙara ganin sun haɗa jam'iyya ɗaya.
Mun dawo yan Liverpool da Madrid kenan.
Da har wato akan da Allah in muka koma haka.
Wallahi koma haka mun
Saboda haka babu ruwanka. Jiya ma na faɗa, akwai gidan da na sani a Gombe ba su taɓa haɗuwa a jam'iyya ɗaya ba. Yanzu an zo to bazuwa suke yi, wannan yana nan, wannan yana nan, wannan yana nan, babu ruwansu, su je su yi siyasar su, duk wanda ya ci nasu ne. Amma ka zo kana ɓata rai, kana tada jijiyan wuya akan mutumin da in ka mutu bai san ka mutu ba, ka ɓata da ɗan uwanka da zai zo ya sallan jana'izan ka.
Gaskiya ne.
Mu ji tsoron Allah, mu jara tsakanin mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon jarawa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Hadisi ɗaya.
A hadisi ɗaya a gari.
Allah ya ba da lada.
Karmakallah. Amin amin shekara.
Allah ya saka. A mun saurari babban malami matashi a Sheikh Muhammad Gidado, wanda ya taɓa mana zuciya. Ya yi mun a gizo, amma na manta.
Gaskiya ne.
Ina ganin ni ban ma taɓa da wannan sai yau. Wato shekarun nan ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Ba an lura? Wallahi da yawan mutane yadda ya karanta wahala kawai muke sha. An lura? Kuma gaskiya yadda ka faɗa mana, duk lokacin da na je gida sai in ga wanda muka tashi tare, malam, in ka kalli mutum sau ɗaya bai ƙara da ruwa.
Ya ta farfashe.
Wallahi saboda mugun mugun zaluncin da al'umma ke ciki. Malam, ranar tashi alƙiyama in ka sha za ta sha kallo.
Allah ya sa mu sha.
In baka sha ba a sha kallon. Wallahi. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan dattawa akwai abubuwa da yawa ko karatu nake malam na kalli waɗannan dattawa, wallahi akwai abin da yake zuwa mu are. Damar da Allah ya ba su, shin za mu same ta? Jama'a an fahimta?
Na'am.
Da in na ji an ce shekarar ka 40, mamaki nake yadda mutum ya shekara 40 a duniya. Wallahi mamaki nake.
Sai ga shi ka dora a
Sai ga shi. To Allah ya gyara zuciyar. Ina jin dama ina so in tashi, sai gashi kusan an tashe mu. Ko? To ina ga kusan an zo ƙarshe, amma waɗannan ƙannan nawa guda biyu wanda musamman nake tanadin su. Ko da kalma ɗaya ɗaya zan kira Malam Sani Isa a Kano ko in miƙa mai abin magana daga inda yake, amma kada a buɗe wuta. A dai ɗan ce wani abu kaɗan ba tare da an buɗe wuta ba. A bari sai sun taɓa mu.
Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna addu'a ta musamman, ko in ce ina addu'a ta musamman ga malamanmu da suka gabatar da wannan karatu mai albarka. Sannan a gefe ɗaya ina addu'a ta musamman ga yayanmu kuma malaminmu, malam da ya bani lasifika ya ce ya bani minti 1 ko minti 2. Allah subhanahu wa ta'ala ya wa rayuwarsa albarka. Abin da ya sa malam bai niyyar ban lasifikar ba, saboda malam tsoro na yake, ni ma tsoron shi nake. Malam yana tsoro na kan na faɗi abin da za a kira malam a ce me yasa a gaban ka. Ni ma ina tsoron kan na faɗi abin da malam zai ce me yasa ka ce kaza. To Allah ya wa rayuwa albarka baki ɗaya. Saboda haka cikin minti 2 a yi haƙuri, maganganun da zan faɗa malamai duka sun faɗi cutar.
Kuma cutar shine halayenmu waɗanda suke marasa kyau, waɗanda da yawan mu muna aikata su. Tun da an faɗi cutar, me ya kamata? Maganin. Me maganin? Shine sai mu tuba. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani a gurguje yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." A gaba Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusikum." Haka ne? La ala anfusikum ba, ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. To cikin abubuwan da malamai suka faɗa na laifukanmu da muke yi, waɗannan ayoyi sun nuna, ko in ce wannan ayar ta nuna in mutum ya tuba, Allah subhanahu wata'ala yana iya yafe masa zunubansa baki ɗaya. Sannan abu na biyu cikin minti 1 shi ma, shi wannan tuba ɗin wato yana da garaɓasa, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu ya faɗa da bakinsa, abin da ya gaya wa mutanensa: "Faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum ko wa yazidukum ko wa yazidakum ko wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Karkashin nan zaka gane cewa ƙarƙashin waɗancan ayoyin da Allah ya ce ku yi tuba, tuba irin na me wanda ba za ku koma ba. Sannan Allah ya ce yana gafarta zunubai baki ɗaya. Wanda ya tuba kuma sai aka faɗi bonanza da zai samu ta me? Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubansa, kamar yadda ya zo cikin Suratul Nuh. Sannan bayan wannan Allah subhanahu wata'ala zai saukar da me? Ruwa daga sama, ma'ana arziki na musamman kenan. Allah kuma zai ƙara wa mutum da me? ‘Ya'ya, an gane ko, da gonaki da sauransu. Duka waɗannan ƙari ne na arziki. To ma'ana dai duk wanda yake zunubi, zunubi ya lulluɓe, idan yana son shi da Allah su sha lafiya ya tuba, idan yana son arziki ya tuba. Allah subhanahu wata'ala duka yi alƙawarin zai haɗa masa duka. Saboda haka da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lallai jama'a za ta cancanta a taya ni murna. Domin irin wannan wa'azi mai ban mamaki na yau. Dan na yi tsammanin zai ƙara buɗe wata ƙofa ce ya ɓallo ta. Kuma wallahi jama'a, in ba mu da masu ɓallo ta ɗin nan, to fa muna da tsagerun da sai muna da masu ɓallo ta ɗin. Ko ba haka ba? Mulki ake na siyasa. Su kuma 'yan siyasa da kansu sun faɗa a littafin, sun ce su 'yan iska ne. Haka suka faɗa. A to ko a faɗa su ji. Cewa siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa.
Kaga yan iska ne ke.
Kaga shikenan. Suka ce wal hakimul muqayyadu bil akhlaqi laysa bi siyasiyyin bari'in. Duk wani ɗan siyasan da ke da halin ƙwarai bai ƙware a siyasa ba kenan. Wa huwa lidhalika ghairu za sakin ala arshihi. Ba zai daɗe a kujerar shi ba, za su ture shi. Suka ce la budda li talibil hukmi min al ilja ila al makari war riya'i.
La ilaha.
Duk wanda yake neman kujerar mulki sai yayi hali biyu. Al makru, sai ya koyi kulla wa ɗan uwansa sharri. Wa riya, sai ya koyi riya. Ya je ta'aziyya ba dan Allah ba. Ya je dubiyan mara lafiya ba dan Allah ba. Ya ba da dala ba dan Allah ba. Ya ba da naira ba dan Allah ba. Ya ba da pounds ba dan Allah ba. Ya ba da dirhami ba dan Allah ba. Ya taya aiki ba dan Allah ba. Ya gaida mutane ba dan. La budda li talibil hukm. Ce kai mutum kirki. Suka ba political abin ne wato Allah ya sanya mun ci wallahi saboda bai ɗaukar al'umma.
Tana zaton cewa za ta samu mafita daga demokaradiyya. 99 zuwa yau, ni ba ce duk mutumin da ya kawo min da aka kashe daga 1999 zuwa yau zan ba shi miliyan 10. Ai ban faɗa ba sai da na shirya. Dan na san wallahi da aka kashe a Najeriya daga 1999 zuwa yau sai in ba wani ma an kashe shi ba a san an kashe shi ba, sai ranar lahira mu haɗa a wurin hisabi. Mutum nawa aka talauta, gari nawa aka to wai ma ƙasar da aka ce an zo an sace shugaban ƙaramar hukuma a ƙasar nan da sati mai zuwa za ku je a sace aka nufa. A to kaga jama'a ma suna so a sace ku gwamnoni. Wallahi ku kiyaye, wallahi ku kiyaye. Abinda zai baka mamaki, shugaban ƙaramar hukuma executive ne fa, executive chairman, a ce a chairman na ƙaramar hukuma wai an tafi da shi daji, wasu mutane ƙauyawa, gidadawa, jahilai sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi. Malam, sati mai zuwa kowa ya saurara, za ka ji an sace gwamna. A to ba can aka nufa ba. A nan a mimbari na maimaita wannan, na ce matuƙar ana sace jama'a ba ku ɗau mataki ba, abin na nan zuwa kanku. Ni na ɗauka ma za a daɗe, ashe nan kusa zai zo. Kuma kaga ya zo. Suna ɗauka abun wasa, akwai wasa a ciki? Siyasan nan da kuke ganin ta, kamar yadda malam ya bayani, ni wallahi ban taɓa karanta wani abu ba wanda nake tsoron shi, ni haka nake karatun shi, ina tsoron shi irin al'amarin siyasa. Da za a tambaye ka damejin da siyasa ta wa mutuncin malamai daga 1999 zuwa yau, ba malamin da ba a zage shi ba saboda 'yancin siyasa. Ko ba haka ba ne? 'Yancin siyasa, political freedom suke faɗa, wai political freedom, free abin nan su ce wai freedom of expression ko freedom of speech. Yanzu kai in ba taɓewa ba, annabi ya ce maka kuffa alaika haza, wani kuma ya ce saki harshe. Yanzu in ka bi wannan baturen ka bar annabi, baka taɓe ba? An tashe mu. Alhamdulillahi, muna gode wa Allah. Akwai ɗaya daga cikin malumanmu wanda zan so a ce imam, ina Imam Muawiya, alal aƙalli a miƙa mai abin magana ko da kalma biyu malam ya faɗa. A kusa da shi na shugaban malamai. Aƙalla gata malam, walau kalimatai ne a gaisa da jama'a, yana cikin
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتمهم محمد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ba komai zan ce ba sai dai na ƙara jaddada godiya ga manyan malamanmu da kuma godiya ga malam wanda a kullum yana iya bakin ƙoƙarin shi, duk sanda wani malami ya zo zai ƙoƙarin kawo mana shi nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Duk wanda ya zo ya aikata muku wani kyakkyawan aiki, to ku saka masa. Idan ba ku samu abin da za ku saka mishi da shi ba, to ku ta yi masa addu'a har ku riƙa jin cewa lallai kun sakanka masa. To babu abin da za mu ce sai dai mu yi ta yi wasu malam addu'a akan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi a bisa wannan hidima da suke yi. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi.
Malam da suka zo, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi kuma ya mai da su gidajensu lafiya. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da suka karantar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kawai inda ya zo shi kenan. Mun saurari waɗannan kalmomi masu tsada daga Imam Muawiya, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Akwai wani ƙani na nan kusa da ni, kawai abin da ya ɗan raba ni da shi ya yi nesa da ni, ya samu kuɗi. Ka san wanda yake da kuɗi shine babba. Da haka zan tashi in bashi kujera, Malam Usman Hamza Albayan ya taso ya zazzaga mana bayani. Ga kuɗi ga karatu.
Ba da lada.
In dai ka yi zakka ka kawo ta Garki, akwai mabukata. Walau da kai sai mu yi magana.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar wannan babban masallaci mai albarka, Masjidu Abu Zarr al-Ghifari da ke wannan anguwa ta Garki, ina yi muku fatan alkhairi. Har kullum ina jin daɗi in na kawo ziyara da za a gabatar da karatu a wannan masallaci, domin zai wahala ka zo karatu wannan masallacin baka tashi da farin ciki ba, irin yadda al'umma suke ba da gudunmawa da ba da haɗin kai, irin yadda muke haɗuwa a wannan masallaci. Allah ya haɗa mu wata ran a aljanna mu ga waɗannan fuskokin masu albarka. Malam ba yayana ba ne, yana yawan faɗe. Malam, gaskiyar magana, 60 ɗin nan da kuji an kira mai, to kun san ɗan adam ne bai san abubuwa, amma yana cikin waɗanda ‘yan ma bayyana sittuna au saba'una ɗin nan. Da haka yanzu wanda bonus ne, amma shekarunsa da ya ɗebo sun riga sun ƙare. Yana dai cin bonus yanzu da yake rayuwa, mutum da mata huɗu da yara 30 da 40 da ka gani ko duk abin da ake yi a duniya ya riga ya gama yi. Abu na biyu, malam da yake ta taba Malam Sani, ni wani lokaci idan malam yana buɗe wuta, musamman ko akan mimbarin nan da wasu mimbarori ko a nan, in yana buɗe wuta sai na kasa gane wai da shi da Malam Sanin da Malam Albanin wai waye ko wani buɗe wuta. Ni dai tsakanin Allah ina kasa ganewa. Shi yasa kun ga mutum uku nan yanzu gashi a nan gurin, ga Malam Albani gashi, na tabbatar muku yanzu haka DSS suna nan sun sa ido su ji me ake faɗi, saboda billahi allazi la ilaha illa su uku nan suna iya tashin Najeriya. Kowannen su in ya bugo wata kuɗuba, billahi allazi, jiya muna tare da wani babban ɗan jarida, muna sauraron malam a mota, da yayi alƙawarin zuwa wannan karatun, kila ma yana nan tare da mu. Muna sauraron malam, saƙon nan da ya tura Burkina Faso, ko kun san saƙon ya je? Saƙon ya isa wallahi. Saboda muna magana ɗan jarida, wato wani intelligent da Malam Ibrahim yake amfani da shi, da yake yana son isar da saƙon ya tsallaka Najeriya, ya tsallaka Nijar, ya tsallake Ghana, ya tsallake Kamaru, sai ya tafi Burkina Faso. Wato idan ya ɗauko bayanin ɗaya biyu sai ya kira shugaban ƙasan, sai ya yi kamar ya manta sai ya ƙara kiran sunan shi. Wato yana calling attention na mutane don a fahimci saƙon ba na Najeriya ba ne, so yake saƙon ya ƙetara ya tsallaka, kuma saƙon sai da ya kai da izinin Allah. Idan ka shiga midiya ko ina ka kewaya, sai kawai ka ga Malam Ibrahim yana kai saƙo Burkina Faso. Da haka saƙon malam ya kai. Kuma daga cikin baiwar da Allah yi wa malam, duk wanda yake so ya zunguro ko wallahi duk wanda ya magana kai sai ya ji saƙon. Kwanan da ya tabo wani gwamna babba daga cikin gwamnoninmu na Kaduna, wani dan uwa makusancin gwamna ya kira, nace to wallahi malam ayi haƙuri, Malam Ibrahim masoyin gwamna ne, kuma ni ba a media ba na sha jin yana faɗan alkhairinsa, kawai karatu ne ya biyo ta kansa, amma ba bai da matsala da shi, mutuminsa ne, Kuma ya gamsu da irin gudanar da tsarin mulki da ake, amma karatu ne ibiyo da haka ma ku ɗauka wani abu kawai a kira shi a tattauna da shi. Malam, wallahi karatu da ibiyo ta kan gwamna, shi kuma in karatu ibiyo ko ta kan shugaban ƙasa ne, wallahi sai ya isar da shi, domin shi duk abin da ake a duniya ya riga ya gama yi. Isasshen mai kuɗi ne, yana da mata guda huɗu a gida, yana da gidan biredi, yana fata mun gane. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a ɗan uwa, kun san idan an ƙyale matashi sai kallo ruwa. Wato duka wannan zato ne wato yake kyautatawa. To muna roƙon Allah ta'ala waɗannan matasa namu Allah ya ƙara muku albarka. Kuma muna cikin farin ciki ƙwarar gaske a ce muna da matasan da muke gani za su tallaba abu. Wallahi kullum mun kowa jin daɗi. Eh, zan iya tuna akwai ɗaya daga cikin iyayenmu da Allah ya masa rasuwa ranar Juma'an nan. Za a ga na sa shi Malam Umar Muhammad, shine mahaifin barista Dr. Abdulmajid, abokinmu ne wanda yake a Kaduna. Wannan Malam Umar ya rasu ranar Juma'an nan a masallacin Sheikh Ahmad Algarkawi. Ya zo za a yi Juma'a, ya yi nafila raka'a ɗaya, bai yi ta biyu ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wallahi wannan irin mutuwar tashi da ana sayanta da kuɗi, wallahi sai na saya. Mutuwa ranar Juma'a a masallacin Juma'a, kana nafila tsakiya ma nafilar, da ana siya da kuɗi wallahi irin ta zan siya. Dan mutuwa ce wadda take sharifa. To wannan dattijo a iya sani na ni tunda na san shi a dattijo yake, kamar shekara ya kai 30 ko 25 ko da 7 ko da 8, irin wannan shekarun da shi muke zama a gaban malam sai an kai azahar. Bai da wata wasiya da yake min da ta wuce cewa ka dage. Wannan kalma yana cewa ka dage, ban san me yake faɗa ba gaskiya. Ka dage karatun nan a yi shi saboda can gaba a dage. To an kai lokacin da mun fahimci cewa da na fahimci dattijon nan na dage, to da ba haka ba. To kasancewa ban fahimce shi ba kuma ban dage din ba, to dai ba a sami yadda ake so ba. Illa dai an tsaya amma la yudraku kulluhu, suka ce la yudraku mai jilluhu. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dora mu akan daidai, ya sa muna da rabon waɗanda za su taimaki wannan addini. Yan uwa, kafin mu karkare, akwai shugaban malamai wanda nake ganin kamar yayi kusufi yasiran, kusufin yasir ne. To shine mai gida kuma sahibul haq, shugaban malamai, Imam Nura, akalla kalma ɗaya ko biyu. Ai tun da dai kana nan sai kawo al'umma godiya da waɗannan malamai, ko da kalma ɗaya ne insha Allah. Daga inda yake a miƙa masa amsa kuwa. Amsa kuwa.
Alamar da waɗannan tsabar.
وكفى وصلواته وسلامه على عباد الذين اصطفى وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. التكبير، التكبير، التكبير. Alhamdulillah, wannan masallaci namu mai albarka, manzo Allah sa sama yayi gaskiya, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai ga Allah, to Allah zai daga darajarsa. Wannan masallaci masallacin talakawa ne, ba masallacin mala'u ba ne, amma masallacin nan duk a Abuja ba masallacin da ya kai shi tarin doktoci da professor da shehunan malamai, babu shi. Duk wani shehin malami da ke lugu da saƙo da professor, so masallacin Abu Dharr ne Gifari, lalle wannan masallaci na karɓar shi. Wannan shehunan malamai ina ga kusan shine karon farko zuwan su masallaci, da shehin malamin nan, da shehin malamin nan, da shehi shi malami kusan da shi ma ina ga a sheik duk ya taba zuwa ko so, amma ina ga waɗannan kam su baƙi ne. Ina ga wannan shine karon farkon zuwan su masallacin nan. So muna yi wa Allah ta'ala godiya da wannan baiwa da ya Allah ya ma wannan masallaci ta hanyar a Sheikh Abul Iyal, an ce kuma Al-Kadunawi, Al-Abujawi, Al-Gombawi. Allah ta'ala ya saka alkhairi, muna godiya. Allah ta'ala ya da kuka zo lafiya, Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Malam ya ce sai ya ce wani abu dan komai ba, al-Imam Malam Awiya ya riga ya gama komai. So amma muna godiya, Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya, Allah ya muku sakayya da gidan aljanna. Lalle malaman nan masu buɗe wuta, kaga yau sai mu yau muka ido huɗu da su. Kaga she malamin nan da shi Sheikh Albanin Gombe, na ga shine karon farko da muka gansu fili da fili. Kaga muna yi wa Allah godiya da wannan baiwa da ya muna.
Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda Albayani ya faɗa, lalle waɗannan su uku ɗin nan za su iya tada Najeriya gaba ɗaya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, Imam Nura, shugaban majalisar malamai nan Garki, muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Za a ga na tanadi malami ɗaya na aji gefe guda, wato Sheikh Musa Ibn Khalid Gombe, wanda kun san na ce duk ɗan Gombe sirikina ne. Yawwa, ina bi ne a hankali kada a yi wanke ranye. Ina nan ina biyayya, don haka na zama ɗan Gombe. Da fatan za a karɓe ni.
Daga yau ba za a ƙara cewa Alkaduna.
A'a, ai na yi biyayya. To, akwai tare da mu Sheikh Musa Ibn Khalid, shi ma daga Gombe. Gabata malam, kalma ɗaya tare da addu'a. Insha Allah ta'ala, kai za ka haɗa ka rufe. Sannan kafin malam ya kalma ɗaya, akwai wasu ‘yan uwa wanda suka aiko da saƙo, ƙila kai ma kana da irin wannan saƙon. Wasu sakamakon yanayi ko na siyasa ko na rayuwa, wasu daga ciki sun kasance suna ko aibata malam ko suna faɗin wasu maganganu akan shi malaminmu Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe. To, waɗannan mutane ba su fahimci malam ba. To, amma sakamakon zuwan malam a nan yau, suka ce yanzu sun fahimci malam, sun gane cewa ɗaya ne daga cikin jagororinmu na addini. Rashin fahimta ce da kuma yanayi na nesa. To, sun aiko cewa suna so abubuwan da suka faɗa akan malam mara daɗi, suna so su ji daga bakin malam ya yafe masu. To, za mu sa wa malam amsa kuwa, kuma insha Allahu na san malam zai yafe muku.
La tasriba alaikum al-yawm yaghfir Allahu lakum. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, duka na yafe wa kowa da kowa insha Allahu ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine yanayi na Ahlus Sunna. Muna godiya. Za mu koma wurin Sheikh Musa Ibn Khalid daga Gombe. Malam ya mana kalma kuma da rufewa da kafaratul majlis.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, insha Allah zan yi kalma ɗaya ko shine aya ɗaya da hadisi ɗaya. Wato ayar da nake so in karanta mana ita ce ayar da ta zo cikin Suratul Qasas, inda Allahu tabaraka wa ta'ala ke cewa: "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin." Wannan a gurguje dama ce Allah ya ba mu ta rayuwa da muke yi, da duk wata hanya da ka san za ka nemi aljanna, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka nema. Kuma kada ka manta da kasonka na duniya. Ka yi ƙoƙari ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata a gare ka. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce: "Wala tabgil fasada fil ard." Kar ka dinga biɗan ɓarna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Lalle Allah bai son masu ɓarna. Abu na biyu hadisin shine ina muku albishir da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna." Nan baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala yi muku. Ina lura da al'umman da suke cikin masallacin nan tun da aka fara darasin nan, babu wanda ya kama hanya ya tafi, kowa ya shigo ya zanna. Waɗannan falaloli da Ubangiji Tabaraka wa ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su wanda Allah yake yi wa bayi, ina roƙon Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Allah ya sa muna daga cikin masu samun wannan rabon. Kuma ina ƙara ba ku shawarin ku ƙara dagewa, ku riƙe malam hannu bibbiyu wurin darussa da yake gabatarwa a nan. Kar ka yadda a ce yau akwai darasi a wannan masallaci na ainihin Abu Zarin al-Giffari, a ce kai ana yin darasin baka. Kowa ya ji tsoron Allah. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa malam da alkhairi da kuma kwamitin masallaci ga baki ɗaya. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana albarka.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Salam.
Media.